Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT. To a cikin shirin za a ji shugaba Trump ya haramta wa ƙasashe 12 na Afirka da Asiya shiga ƙasarsa. An yi wa Amurka caccakar taron dangi bayan ta hau kujerar naƙi a wani ƙudirin Majalisar Ɗinkin Duniya na kawo ƙarshen yaƙin Gaza. A Saudiya kuma.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Yau al'ummar musulmi kusan miliyan 2 ke gudanar da aikin hajji ke tsayuwa a filin Arfa a matsayin wani ginshiƙi na aikin hajjin. To za mu je filin Arfan kai tsaye. A jamhuriyar Nijar kuma raguna sun yi kwantai sakamakon matakan gwamnatin sojin ƙasar na fitar da su ƙasashen ƙetare.
Manya-manyan raguna suna ci, wasu suna mutuwa, wasu ana asara da dama, ana sai da rabin kuɗi, wasu a mace, wasu a duk sun rame. Kenan asara ce ɗaya muke, babu ci gaba.
Akwai ƙarin rahotannin amma sai kun sha cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Shugaba Trump ya fitar da sanarwar haramtawa wasu 'yan ƙasashe 12 na Afirka da Asiya shiga Amurka, ciki har da Afghanistan da Iran da Somalia. Sannan shiga ƙasar daga wasu ƙasashe bakwai da suka hada da Cuba da Venezuela za a taƙaita. Mr. Trump ya ce Amurka ba za ta ci gaba da buɗe iyakokinta wasarere ga ƙasashen da ba sa bin ƙa'ida ba. Ya ce sun yi amfani da yanayin barazanar da kowace ƙasa ke da ita ga Amurka wajen sanya musu takunkumai. Wakilin BBC ke ne ke cewa wannan haramcin kusan ya shafi ƙasashe ne da ake samun 'yan gudun hijira da ke neman mafaka a Amurka. Wannan mataki na haramcin da Trump ya bujuro da shi ba shi da maraba da abin da aka gani a lokacin mulkinsa na farko kan ƙasashen da musulmi ke da rinjaye. A nan kuma shugaba Trump ɗin ne ya sanya hannu kan dokar da ke haramta ba da biza ga ɗalibai 'yan ƙasashen ƙetare da ke zuwa karatu a jami'ar Harvard, yayin da rikicinsa da jami'ar ke sake ƙamari.
The large-scale presence of terrorists.
Trump na cewa Harvard na da alaƙa da baƙin da ke shigowa Amurka suna haifar da barazanar tsaro saboda gazawarsu wajen tattara wadatattun bayanai kan ɗalibansu da ayyukansu lokacin ba da biza. Sannan tana hulɗar kuɗi da China. Sannan ya ce galibin masu rura wutar nuna kyamar Yahudawa ɗalibai ne baƙi. Harvard ta yi martani tana mai jaddada cewa shugaban na ɗaukan waɗannan matakai ne saboda ƙin yarda ta ba da ikon tafiyar da harkokin jami'ar. An yi wa Amurka caccakar taron dangi bayan ta hau kujerar naki a wani kudirin da wato da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gabatar da ya buƙaci a gaggauta tsagaita wuta na dindindin ba tare da gindaya wasu sharuɗa ba a Gaza. Sauran mambobi 14 sun nuna amincewarsu da kudirin, wanda ya kuma buƙaci a saki ɗaukacin ko dukkanin mutanen da ake garkuwa da su da kuma ɗage takunkuman ayyukan jin ƙai. Jakadan Pakistan ya ce kudirin ya sake fito fili da halin kowa. China kuma na cewa abin da Amurka ta yi na tabbatar da cewa ita ce umul aba'isin yaƙin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gagara dakatar da shi.
We would not support any measure that fails.
Jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniyar kenan take cewa ba za mu goyi bayan duk wani matakin da bai tar da Hamas ba, babu daidaito a ƙudirin, kuma babu inda aka buƙaci Hamas ta miƙa makamanta ta kuma fice daga zirin Gaza. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Mahajjata kusan miliyan 2 ke tsayuwa a filin Arfa a yau Alhamis a matsayin wani ginshiƙi na aikin hajji. Ibadar da ake gudanar da ita a yankin da ke kudu maso gabashin Makka a bana ana cewa yanayin zafi zai kai maki 44 a ma'aunin Celsius. Hukumomin Saudiya sun ce sun ɗau matakai na ba da kariya da kai agajin gaggawa, an kuma dasa dubban bishiyoyi da samar da ɗan ruwan na'urorin sanyaya wuri. A bara mutane 1,300 ne suka rasa rayukansu a lokacin hajjin saboda tsananin zafi. Estonia ta ce tana aiki da Lithuania da Latvia kan sabbin matakan da za su dakatar da jiragen ruwan Rasha da ke dakon mai ba bisa ka'ida ba suna ratsa tekun Baltic. Rasha na amfani da jiragen wajen kaucewa takunkuman ƙasashen yamma kan fitar da ɗanyen manta domin samun kuɗaɗen ci gaba da mamaya a Ukraine. Mahukuntan Estonia sun ce akwai fargaba saboda barazanar yiwuwar Rasha ta riƙa amfani da jiragen yaƙi wajen raka jiragen ruwan nata. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.